Tun bayan dawowar dimokuraɗiyya a Najeriya a shekarar 1999, sauya sheka daga wata jam'iyya zuwa wata ya zama ruwan dare a siyasar ƙasar. Kusan a kowace shekara ana ganin manyan 'yan siyasa suna barin jam'iyyunsu domin komawa wata, wasu saboda rikicin cikin gida, wasu saboda neman tikitin takara, yayin da wasu kuma ke cewa suna neman inganta rayuwar al'umma ne. Sai dai tambayar da jama'a ke yi ita ce, shin da gaske amfani da al'umma ne ke sa su sauya jam'iyya, ko kuwa amfani da kansu ne kawai suke nema? Masana siyasa na cewa wannan al'amari ya yi tasiri sosai kan tsarin demokuraɗiyyar Najeriya, domin yana sa wasu masu zaɓe su rasa amincewa da alƙawarurrukan 'yan siyasa. A gefe guda kuma, wasu na ganin sauya jam'iyya haƙƙi ne da kundin tsarin mulki ya baiwa kowane ɗan ƙasa, musamman idan ya ga ba zai iya cimma burinsa a jam'iyyarsa ba. A yayin da ake tunkarar babban zaɓen shekarar 2027, ana sa ran za a sake ganin ƙarin sauya sheƙa tsakanin manyan jam'iyyun siyasa, lamarin da ka iya sauya fasalin siyasar Najeriya baki ɗaya. Shin tambayar ita ce, sauya jam'iyya alama ce ta dimokuraɗiyya ko kuwa rashin tsayawa kan aƙida ne? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Sai mun ji daga gare ku. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahma Kabir Ibrahim. Mu huta lafiya.